Wancan tsari. Honorable Ahmad S. Aruwa, a matsayinsa na sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC, ya ce Kwankwaso na iya kabar da gwamna Abba a shekarar 2027, a don haka ya buɗe idonsa don ganin yadda wannan tsari yake.
Shi Abba is a total failure akan wannan kalmomin da ya yi. Dan siyasa kullum idan har aka ce ga wata matsala ta taso, to tsayawa yake nutsu kuma ya gane menene matsalarsa. Ai abin da ya yi kaman ya bada mutane ne, kuma bai isa ya zo ya buɗe baki ya ce babu matsala a jihar Kano ba, domin da kansa ya zo ya dinga maganganun nan. Da aka yi maganan magani ya ce shi bai san ana ɗaukan kuɗin ba. Kuma wane ne aka danganta maganan nan da shi? An danganta da ɗan uwan Kwankwaso ne. So tun da al'amari duka irin wannan ya fito ya ce akwai mutanen da akalla ka yadda da babba, ka yadda da ƙarami, kowa ya ci amana, duk ya yi magana akan waɗannan abubuwan. So amma idan ya fito ya irin wannan kalmar, ni a waje na kaman kawai ya karye ne a harkar siyasa, kuma ya shiga tsaka mai wahala. Shi ba zai bata Kwankwaso ba, amma ya yadda ya bata wa al'ummar jihar Kano da suka zaɓe shi, suka ba shi amana. Ya yadda kuma shi Allah ya tsiye shi ya tambaye shi akan hakunan mutane. To kaga anan an shiga matsala. Na biyu, idan har Kwankwaso yana da matsala da Abba, to ai sai ya kalla tsakanin ɗa da uba ma akan samu matsala kuma a daidaita. But idan har abin da ya shafi gwamnati Kwankwaso yana sa baki, mutanen nan ai masoyansa ne wanda suka yi magana. Ka ɗauko a Kabiru Alasan, duk kalmar da Kabiru Alasan zai faɗa maka zai faɗa gaskiya. Mutum ne wanda yake kamulallen mutum. Idan Kawu ya magana, wallahi akan gaskiya da gaskiya Kawu yake magana. Ali Madakin Gini, a sanin da ne masa tun daga 1998, Ali bai taɓa maganar da zai zama son zuciyarsa ba. To idan waɗannan mutanen sun zo sun faɗi kalma, ka zo ka ce ai abin da suka faɗa ƙarya suke, ba gaskiya ba ne, kai kana nan tare da mai gidanka. A to Ali ba sai ka jira ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda na san siyasar Kano, na san kuma siyasar da aka yi da Kwankwaso da mutane daban-daban tun daga kan Abubakar Rimi, wallahi Abba bai isa kami a wajen Kwankwaso da ba zai kabar da shi ba.
Idan ka faɗa haka, wasu na ganin cewar shi kansa gwamna Abba ai ya nuna shi yana da dattako, tunda har ya san cewar shekara 40 suna tare da Kwankwaso ba su taɓa samun saɓani ba sai yanzu. Ba ku ne dai kuke ƙoƙarin ku kunna wutar da za ku iya raba shi da mai gidan nasa ba?
To Ali, menene dattako? Da dattakon al'ummar Kano da dattakon Kwankwaso, wanne yafi? Kuma Kwankwaso wata tutiya ne bai faɗa ba. Yanzu nan nake ganin wani yaro yana hira yana mayarwa da Kawu martani, yana cewa wai kamfanin Kwankwaso ne, in Kawu zai yi, in ba zai bai fita. To kamfani a ina? Al'ummar Kano sun zama kamfani? Katsina haka ma Sari yake yi, idan ka je Kebbi haka gwamnan Kebbi ake masa, idan ka je Jigawa haka Badari yake yi. Ai ba za ka zo ka mai da mutanen Kano kamar mutanen da ba san abin da suke ba. Ba wanda yake zuga Abba. Abba ya je ya taiwa Kwankwaso biyayya daga nan har duniya ta tashi, amma Abba zai ji kunya, na rantse maka da Allah, harkar gwamnati ne.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano. Sai dai kuma masana na ganin lalle akwai lam'a a yadda wannan rikici ke ƙoƙarin afkuwa tsakanin ɓangarorin biyu. Inda Comrade Abdulrazak Alkali, shugaban cibiyar masu fafutuka akan demokuraɗiyya da inganta rayuwar jama'ar ƙasa, ya bayyana iya hangensa kan masu fafutukar tabbatar da Abba tsaya da kafarka.
Duk duniya za ka ga tsarin demokradiyya akwai mutane wanda suke yin fice wajen mutane sun gamsu da nagartarsu, sukan yi nune ko su tallafa mutum a gwagwarmayarsa ta neman zaɓe, kuma ga ya yi nasara. Saboda haka irin wannan biyayya tana kasancewa a ko'ina a duniya a tsarin demokradiyya, inda take zama illa kawai idan ta zo ta hana gudanar da mulki na gari da fitintunu kala-kala. To kamar yanzu idan ka ɗauki jihar Kano, wadda take da jam'iyya ƙarama a ƙasa, wadda kuma Kano kusan ita ce ruhin wannan jam'iyya ta NNPP, inda shi Abba Kabir Yusuf yake shugabanta, wanda shine gwamna a jihar Kano, za ka ga akwai abubuwa waɗanda suke da baibaye da wannan jam'iyya. Na farko, za ka ga wasu fitintunun ba wai fitina ce tsakanin shi shugaban wannan ko jagoran wannan jam'iyya ba, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamnatin, illa dai a jam'iyyar 'yan majalisar da suke tarayya akwai wanda suke ganin yanzu karansu ya kai tsaiko, ba za su suna son su shiga cikin tsari wato na ƙasa, wato wani national leadership, wanda kuma jam'iyya mai mulki APC ita take da wayannan madafun ikon, wanda kuma ta fara rarraba musu. So baka tsammanin wayannan su zo su ci gaba da biyayya ga wannan jam'iyya karama ta NNPP, duk da dai a doranta suke da wannan mulki. Dole lokaci zuwa lokaci sai sun ringa karta ƙasa kuma suna haifa mata da fitintunu, domin Wannan mukamai da aka ba su ba wai soyayya ce ta tsakanin Allah da Annabi ba, illa dai an ba su ne da niyyar lalle lalle su ma su san yadda za su su kawo wa jam'iyyar su wasu matsaloli, wanda kuma abin da yake faruwa kenan.
Comrade Abdulrazak Alkali kenan, shugaban cibiyar masu fafutuka kan demokuraɗiyya da inganta rayuwar jama'ar wannan ƙasa. A nan ma dai kwanakin baya an ga yadda aka jazare tsakanin siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin da kuma na Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda wasu ke ganin matakin cire shi daga mukamin minista akwai sa hannun shi Sanata Barau, da hakan ya bayi ga wasu ke mayar da martani. Sai dai kuma a wannan rana Alhaji Tanko Abdullahi Ma'aji ya zo bayyana cewar irin kalaman da Hassan Garban Ƙauye Farawa ke faɗawa Sanata Barau ya kamata a yi masa tasani.
Na ji Hassan Garban Ƙauye yana yi wa Barau gori. To a lokacin da mahaifinsu ya zo rani daga garin su, ya zo karatu a garin Sheka, Alai Mahili ya sauke shi a nan gidan Gunti a Sheka. Wannan lokaci Alhaji Inuwa mahaifin Barau suna tare da marigayi Malam Da'u Mai Kubewa. Malam Da'u Mai Kubewa wannan uba ne a gare mu, kuma abokin kasuwancin Alhaji Inuwa ne. Babu irin gudumawar da Alhaji Inuwa da taimako tsakanin gwani da almajiri da Alhaji Inuwa baiwa Garban Ƙauye ba, ma'ana mahaifi ga Hassan Garban Ƙauye Farawa. Ai dama baki ya san abin da zai faɗa, bai san ansar da za a bashi ba. Shi yasa nake gaya masa dan ya san nasa usulin, kuma ya san guduma da aka yi musu a rayuwa. Sai da haka dan ya je rashin gaskiya kuma mai kaya mai biya ne mahaƙinsa, kuma sai a koma a siyasantar da al'amari, wannan ba daidai ba ne. Barau bai sauke Abdullahi Muhammad Tijjani Gwarzo ba. Waɗanda suke faɗa faɗa suke dan daɗin baki da hasada da kiyayya. Abdullahi Tijjani Gwarzo ya yi shugaban ƙaramar hukuma a jam'iyyar Center Party. Yayansa Dr. Musa Marigayi, Allah ya gafarta masa, ya yi UNCP, sun zauna tare da marigayi Alhaji Shehu Shanunu a jam'iyyar UNCP, sun yi harkar siyasa tare. Siyasa ra'ayi ce, ba ta da masoyi na dindindin, haka zalika ba ta da maki na dindindin. Abdullahi Tijjani Gwarzo mutum ne mai daraja, mai mutunci a idon mu, shugabanmu ne kuma yaya ne gare mu. Abincinsa ne ya kare, kuma muna yi masa addu'a Allah ya kawo masa ɗaukaka da tafoci ya rasa.
Ba wai Alhaji Tanko Abdullahi Ma'aji kaɗai ke da wannan ra'ayi ba, haka wannan batu yake ga Honorable Aminu Sani, tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mun ji al'amura daga 'yan soki burutsu waɗanda ba sa tawakkali ga Allah. Ita hasada ba ta yi ba. Duk mutumin da ya san Barau ya san mutum ne mai kawo ci gaba, mai son ci gaba a jihar Kano. Majalisar tarayya da kaga Barau yana yi, biyayya yayi, girmama manya yayi, manya ne suka ɗora shi a kai, kuma har yanzu kan ludayinsa yake kan ɗau, bai ci amana ba. Tun 1999, in baka san tarihi ba ka je ka tambaya, lokacin Kabiru Sanda an taro a gidan Aƙida, Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Rimi limamin canji, da 'yan takarkaru masu neman ciyaman, ciki akwai shi Barau kenan. Na biyu akwai Kabiru Sanda, Allah ya ji kansa da rahama, tsohon ciyaman na Tarauni. Na uku akwai Bello Kashirako. Kowa ciyaman yake nema a cikinsu. Aka zo ana jiran limamin canji ya zo yanke a Tarauni a fitar kamar yadda ake yi ɗin nan, jagora ya fitar da wanda zai yi ciyama a ƙaramar hukuma. Ai asali ya ɗauko, ana zuwa Abubakar Rimi aka ce masa ga 'yan takarkaru. Abubakar Rimi ya san Kabiru Sanda ɗan taɓo ne. Abubakar Rimi ya san Barau Jibrin ɗan santsi ne. Amma saboda adalci irin na manya, iyaye wanda suka san mutunci, kowa a wajen nan cewa yake Barau ne zai zama ciyaman, Barau ne zai zama ciyaman, domin shine ɗan santsi. Kuma ga limamin canji shine limamin santsin.
Su na nuna akwai kunyar ƙarshe da jarraba na iya afkawa NNPP Kwankwasiya ta kai ga ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027.
Dan yanzu nan Abba kana kan gwamna, ka kafa ciyamomi 44 da kawunsiloli 484, an kafa supervisor, an kafa wani, an kafa wani, an kafa wani. Kada ka yi zaton cewa wannan shikenan an sha. In kuma magana ake yi ta kayi gada, kayi kaza, kayi kaza, na baya su ma sun yi gada, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su da faɗuwa, ya kaskar da su. Kuma mafi girman abin da Allah ya jarrabe su ko ya sa ya jarrabe su, su ne mu'amala a tsakaninsu da mutane. Ƙahariya nunawa da suke yi wannan kujera tabbatacciya ce. Sun ari sunan Allah Alƙayyimu. Duk wanda ya ari wannan sunan na Allah Alƙayyimu cewa shi wanzaje ne, abin da nake ba zai kare ba, Allah zai kunyata shi. Ina roƙon mai girma gwamna ko kuma wanda duk ya saurare ni ya ga wannan magana ba ta yi daɗi ba, ya yi haƙuri. Kuma da yawa waɗanda suke gaban mai girma gwamna ko suke gaban jagora, su sun san sun taɓa gaya mana ko kuma sun sha gaya mana.
Ko sun gaya wa wasu cewa abun da ke faruwa ba sa jin daɗi kuma ba daidai ba ne, kuma su ne suke ɗaukowa labarurruka na abin da ake yi a cikin gwamnati, ko suke cewa jagora yana yi ko ana yin kaza suke faɗa. Wallahi ba na wa wani mutum da ya isa, ko ma'aikacin gwamnatin Kano ko ma'aikacin karamar hukuma, na kira shi na bincike shi me ake yi. Ni ma kaina abin da ke gabana ya ishe ni. Duk masu nuna cewa wancan makiyi ne su ne masoya, mun ga irin yadda abubuwan nan suke faruwa. Yau suna ina? Kai kuma jagora, Allah subhanahu wata'ala ya sa ka samu mutumin kirki wanda ya ce zai maka biyayya. To ya kamata ka sani cewa kai ma buƙata ce da kai. Kai ne wanda ka fi kowa cikin jarrabawa a Najeriya. Duk ɗan siyasar da ke Najeriya, kai ne Allah ya fi jarrabawa, domin kai ne mutane suke binka ido rufe, ba mulki babu kuɗi, da zaton za ka tsamo su daga inda ka tsamo su. Kai ne Allah ya karɓi gwamna a hannunka ya dawo da kai. Kai ne Allah ya karɓi gwamnati daga hannunku ya sake dawowa da kai. Yanzu ake wannan gwamnatin. Wallahi duk wata hikima da za ka yi jagora, duk wayannan da suke zagaya suke ziga ka, wallahi makiyanka ne. Irinsu ne na baya da suka ringa ziga ka, muna faɗar gaskiya suna ziga ka, muna faɗar gaskiya suna ziga ka. Yau duk irinsu zan iya lissafa mutum 15, duk ba sa kusa da kai. Kuma ina so ka sani, kuma duk wanda ya kamata ya sani cewa Allah fa zai iya yi wa mutum isdiraji, duk abin da ka nema ya baka. Wannan abin da Allah yake maka yi ma yake yi dan a kai wani zango wanda in ya kama ka ba kuɓucewa. Kuma na nan siyasa muke yi, idan ma buɗe yake. Ban damu da wanda gashi nan gashi nan ba ne dan ya mayar da martani ko ya zo ya soke ni ko ya ce abu. Ina nan na shirya, idan wanda ya kai na iya mayar masa da martani ya yi magana, zan zo na mayar da martani, kuma zan yi tafsirin waɗannan maganganu da na yi ɗaya bayan ɗaya kusa, amma ba akan kowa ba. Yan uku da sisi su je su ci abincinsu.